Hikayoyin Shehu hikayoyi ne masu cike da nishaɗantarwa da faɗakarwa, musamman ga ɗaliban ilimi.
Shehu Juha.
Ku yi subscribe domin samun hikayoyin akai-akai.
Kashi na ɗaya.
Haka ni kuma nake harbina, sunan taken hikayar kenan. Sarki Tomalinƙa, sarkin garin su Shehu, ya buƙaci Shehu ya halarci wani shiri na horar da sojoji game da harbin kibiya. To ana cikin gudanar da shirin sai sarki ya umarce shi da shi ma ya yi harbin, kuma lallai ya sami daidai wurin da ake buƙata. Idan kuwa ya kasa, to zai gamu da gamonsa. Sai Shehu ya gabatar da 'yan uzure-uzurensa don a ƙyale shi, amma sarki ya ƙi amincewa, ya tilasta shi a kan cewa sai ya harba. Sai ya karɓi kwari da bakan ya harba a karo na farko, bai sami gurin da ake so a samu ba. Sai ya ce, haka shugaban 'yan sanda yake harbinsa. Sai ya kuma dannawa a karo na biyu ya harba, nan ma bai sami gurin da ake buƙata ba. Sai ya ce, haka hakimin garinmu yake harbinsa. Sai ya sake dannawa a karo na uku ya harba, nan ma bai sami gurin da ake buƙata ba. Sai ya ce, haka magajin garinmu yake harbinsa. Sannan ya kuma dannawa ya harba a karo na huɗu, sai ya dace ya sami gurin da ake buƙata. Sai ya ce, haka ni kuma nake harbina. Dabara kenan irin ta Shehu. Mutuwar shahada, wannan ma sunan taken hikayar kenan. Wata rana Shehu ya tara almajiransa yana koya musu karatu akan falalar mutuwar shahada. Ya bayyana musu cewa duk inda wani ya kashe ka bisa ƙoƙarin kare dukiyarka ko mutuncinka ko na iyalinka, to ka yi shahada. Kwatsam sai wata rana rikici ya haɗa Shehu da wani, ai kuwa sai wancan abokin faɗan nasa ya biyo shi a guje da takobi tsirara. Ganin haka Shehu ya ranta a nakare. Sai ko aka samu akasi, hanya ta biyo da shi ta makarantar almajiransa. Ai kuwa sai suka ce wa Shehu, Malam, ka tsaya ka yi mutuwar shahada, amma in bai yi ina bai yi ta tasu ba. Gari da ya waye da ya zo makaranta sai ya ce ma almajiransa, yau za mu yi darasi ne akan falalar gudun ceton rai. Wannan taken hikayar kenan. Masu saurare, ku danna mana subscribe idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha ta Seven Star Hausa Novels. Mun gode, mun gode.